Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dangane da tambayan da ake yawan yi akan salatu tasbih. Salatu tasbihi sallah ce ingantacciya wanda al-Imam Tirmidhi ya ruwaita, al-Imam al-Hakim ya ruwaita, kuma malamai sun yi rubutu da dama a kai. Mafi kyawun rubutu da na gani takaitacce a kai shine wannan littafin At-Tanqihu lima ja'a fi salati tasbih, wanda ya tattaro sahabban da suka ruwaici wannan littafi na maganganun malamai a kai. Hadisi ne tabbatacce cikin malamanmu na magabata, al-Imam Abu Usman al-Hariri yake cewa ma ra'aitu mithla salati tasbihi fil gumumi wash-shada'id, ya ce ban taba ganin irin salatu tasbihi ba wurin yaya damuwa da tsanani. Idan ka shiga ciki ka miƙe kawai kai salatu tasbihi, Allah zai yaye maka damuwanka. Yadda ake salatu tasbihi shine idan ka zo raka'a huɗu ne zaka yi, zaka iya yin raka'a hudun gabaki ɗayan su babu sallama, kuma zaka iya yin raka'a biyu ka sallame, ka sake yin wata raka'a biyu ɗin ka sallame. Yawan tasbihin da ake yi tasbihi guda 300 ne a cikin wa'annan raka'o'i guda huɗu. Kowace raka'a da akwai tasbihi guda 75. Wa'annan tasbihi guda 75, in ka zo raka'a ta farko za ka yi kabbaran harama. In ka yi kabbaran harama sai ka yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 15, sannan kai karatun Fatiha da sura. Sannan in ka gama sai kai ruku'u. A cikin ruku'u sai kai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10. Na farko wanda ka yi a tsaye kafin karatun Fatiha shi kaɗai ake yi so 15. Amma in kai ruku'u sai kai 10. In ka ɗago daga ruku'u, sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamd, sai kai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10. In kai sujada, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10. In ka ɗago daga sujada, tsakanin sujada da sujada, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10. In kai sujada ta biyu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10. In ka ɗago daga sujada ta biyu kar ka miƙe, sai ka jalsatul istiraha, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10. Kaga da kai kabbaran harama kafin ka fara karatun Fatiha kayi so 15, a cikin ruku'u so 10, a cikin sujada a bayan ka ɗago daga ruku'u so 10, a cikin sujada so 10, bayan ka ɗago daga sujada ta ɗaya so 10, sujada ta biyu so 10, bayan ka ɗago daga sujada ta biyu kar ka miƙe ka zauna ka yi so 10. Kaga ka samu 75 kenan daidai a raka'a ta farko. A raka'a ta biyu ma haka za ka yi. In za ka yi sallama ne a raka'a ta biyu, to sai ka fara yin tasbihin, sannan kai tahiya, sai ka sallame, sai ka ƙara yin raka'a biyu. Idan raka'a hudun za ka yi su ne ga baki ɗaya, to haka za ka yi yadda kai raka'a ta farko, hakan nan za ka yi a raka'a ta biyu. In kai raka'a ta biyu kai tahiya, kar ka sallame, sai ka miƙe kuma ka kawo saura ɗin. Ma'ana bambancin yin raka'a biyu ɗin a haɗe da raka'a huɗu a haɗe da raka'a hudun daban-daban shine a haɗen ba za ka yi sallama ba, a daban-daban kuma za ka yi sallama. Shikenan bambancin. Wannan sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka dinga yin ta kullum kullum in za ka iya, in ba za ka iya ba duk juma'a ka yi, in ba za ka iya ba duk wata, in ba za ka iya ba duk shekara. Idan ta gagara kar ka sake ka mutu baka taɓa yin salatu tasbihi ba. Sallah ce ta biyan buƙata da ɗaukaka da ƙarin daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, da fatan a kiyaye. Tambayoyi biyu ko uku game da salatu tasbihi. Tambaya ta farko shine, wanda zai salatu tasbihi zai yi du'a'ul istiftahi da ake yi? Kwarai kuwa, in ya so yayi zai iya yi, dan dama ba dole ba ne, musamman a sallan nafila. Tambaya ta biyu, wanda ke salatu tasbihi zai yi subhana rabbiyal azim cikin ruku'u da subhana rabbiyal a'la cikin sujada? Ya halatta yayi, sannan yayi wa'annan tasbihi goma goma.
In kuma bai yi ba, shi ma babu komai. Tambaya ta uku, mutum yana salatu tasbihi sai ya rafkannuwa, kabal ta kama shi ko ba'adi. In ya zo kabalin ko ba'adin, zai yi wannan tasbihi goma goma a ciki? Amsa shine ba zai yi ba, dan tasbihin nan 300 ake so ya yi. Idan ya yi kuma cikin sujadan kabali ko ba'adi sun zama 320, kaga ya ɓata al'amari. Tambaya ta huɗu, idan cikin wa'annan tasbihin sai mutum ya manta wai takwas ya yi ko bakwai, sai ya ɗauki bakwai ɗin. Yana tunanin wai yanzu shida ya yi ko biyar, sai ya ɗauka biyar ne, sai ya ƙarasa. Da fatan 'yan uwa za su yi ƙoƙarin yin wannan sallah, kuma a yi addu'a ga kawuna da ƙasa da wannan annoba da muke ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.